Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da juna a cikin ci gaba da karatun littafin Wayar Miji. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Jabir yake cewa Kairat ta je ta ɗauko masa ruwa. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Ba zan je ba." "Me yasa?" "Oho." Nan Jabir ya fara faɗa yana muzurai. "Me yasa zaki ɗaukar min waya?" Banza ta yi tana wani riƙe ƙugu, ƙara maimaitawa yayi a karo na biyu. Cikin zafin kishi Kairat ta ce, "Aikin banza kawai, wa za ka zare wa ido? Shi yasa kullum in ka dawo gida baka da aiki sai danna waya. Ashe 'yan mata kake yi wa saƙonnin soyayya wanda ni matarka ban isa ka faɗan su ba? Ni kike gaya wa haka? An faɗa maka kayi abin da za ka yi." Daga hannu yayi zai kai mata mari. Ko me ya tuna sai ya fasa, ya juya da sauri ya bar ɗakin. Babu irin lallashin da Idris bai yi mata ba akan ta faɗa masa takamaimai me yake faruwa. Duk ya biya damu kansa, yanayin da yake ganin ta kaɗai shine yake ɗaga masa hankali. Gashi duk wani haƙƙinsa na aure tana ƙoƙari ta ga ta sauke masa. Ƙofar ɗakin ya tura, bakinsa ɗauke da sallama. Yau ko za a hau sama a faɗo sai ta sanar masa komai. Kwance take fuskar turfe da littafin Hisnul Muslim, wanda da ka gani ka san azkar ta gama. Dan janye littafin ta kaɗan game da amsa sallamar tasa, sannan ta mai da kanta yadda yake da. "Na'ima," ya kira sunan ta kai tsaye. "Na'am," ta amsa a hankali. "Ina so ki tashi zaune mu yi magana a matsayina na mijinki." Ba musu ta tashi gami da zuro ƙafafunta ƙasa. Numfasawa yayi sannan ya ce, "A matsayina na mijinki, idan har na isa da ke, ina son ki sanar da ni me yake faruwa dan Allah." Ƙasa ta ƙara yi da kanta dan ba ƙaramin nauyin haɗa ido da shi yake mata ba tun sanda abin ya faru. "Ina jinki. Wannan shirin naki yana kashe ni. Ki ce wani abu. In ma duka na zaki, gwanda ki dake ni ko ki zage ni. Amma banda shirin nan naki, masifa ne tattare da ni." Cikin nutsuwa ta soma magana, muryar ta na ɗan rawa. "Ina son na fara da baka haƙuri bisa ga binciken da na yi maka, wanda ko a musulunci bincike haramun ne. Ina roƙon da ka yafe min. Son sanin dalilin kafa kafa da wayarka ne ya janyo har sheɗan ya ingiza ni." "Na yafe miki, Na'ima," ya faɗa a gaggauce. Tabbas tunaninsa ya zama gaskiya. Hirar banza da yake da Linda Na'ima ta gani. A take kunya ta kama shi, gami da tsantsar fargaba da tsoron hukuncin da za ta yanke masa. "Na gode. Abu na biyu, ina so ka ji tsoron Allah. Ka sani tabbas zina tana da reshe da yawa. Akwai hadisai da yake magana akan kusantar zina. Haka Allah yana cewa kada ku kusanci zina. Anan mutum ba sai ya ɗauki ƙafarsa ya je ya aikata zina shine yayi zina ba. A'a, abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin duk zina za a kira su da su. Kallon hotunan batsa, maganganun batsa da sauransu. Ka sani baka yi wa Na'ima laifi ba, in ma ka yi mun bai wuce na banzatar da martaba da matsayina na matarka ba. Saboda haka ina baka shawara ka gaggauta tuba, ka nemi yafiyar Ubangiji." Tunda ta fara maganganun nan Idris ya fara hawaye. Hawaye ne masu tattare da nadama da tausayin Na'ima. Lallai samun mace kamar ta a zamanin nan sai an tona. Shi ko wani irin rashin tunani ne ya kai shi ga aikata irin wannan mummunan aikin? Tabbas ya san akwai mutane da yawa da za su ƙaryata hakan in aka ce musu yayi. Duk sharrin wannan kafafen sadarwar ne ya kai shi ya baro shi. Daidai kafafun ta ya durƙusa ya riƙe hannayenta. "Tabbas ni cikakken butulu ne, Na'ima. Baki dace da irina ba sam. Na cutar da ke, na hana ki barci, na sa ki zubar da hawayenki masu tsada. Amma duk da haka baki nemi rabuwa da ni ba. Duk wani haƙƙi na kin sauke, ni kuwa da wani irin ido zan kalle ki?" Zamowa ta ƙasa tana kuka. "Ka tashi, ni dai bana so," ta faɗa tana jan hannunsa. Ƙin tashi yayi, sai ma riƙe ta gam da yayi ya ci gaba da kuka. "Ki yafe min dan Allah, wallahi sharrin sheɗan ne. Na yi miki alƙawarin ba zan sake ba." Kasa magana ta yi sai kuka kawai. Sun ɗau wajen awa guda a wajen yana nuna mata tsantsar nadamarsa. Ba laifi ta fuskance shi sosai kuma ta yi masa uzuri. A nan ta ɗau aniyar dinga tunasar da shi lokaci zuwa lokaci. Ɓangaren Kairat kuwa, Jabir na fita ta bi bayansa da sauri har tana tuntuɓe. A zaune ta same shi yana ƙoƙarin ɗaukar remote. Da sauri ta riga shi kai hannu tana karɓa gami da karkaɗa jiki. "Dan ka mai da ni banza shine muna magana zaka wani zo ka kunna TV ko? Ai kuwa wallahi baka isa ba sai ka amsa min tambaya ta. A wani dalilin kake chatting da Bilkisu har kana mata maganar aure, eh?" Kin amsa mata yayi, masifa ta shiga yi tana yarfe hannu. Sai da ta yi mai isar ta yana kallon ta, kunnensa a sakale da earpiece, yana jujjuya kai. "Kin gama?" ya tambaya a gadarance. "Oho," ta bashi amsa tana yatsuna. "To ga amsar ki. Bilkisu ƙawarki, aminiyarki tun yarinta, ita zan aura."
Ko kina so ko ba kya so, in kin ga dama ki mutu. Yana kaiwa nan ya fice haɗe da bugo mata ƙofa. Ihu ta fashe da shi ta shiga surfo masa ashar tana kuka wiwi. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna ta zari mayafinta ko bin ta kan ɗanta Mashkur da ke barci ba ta yi ba ta fice. Gidan su Bilkisu ta wuce kai tsaye. Daidai lokacin Bilkisu na tsaye gaban famfo tana ƙoƙarin ɗiban ruwa, sai ganin Kairat ta yi kamar an jeho ta. "Lafiya Kairat?" Bilkisu ta tambaya cike da mamaki. "Lafiyar kenan macuciya 'yar iska. Har ni zaki ciwo amana? Kina ƙoƙarin aure min miji duk da ba irin sirri na da baki sani ba." Taɓe baki Bilkisu ta yi dan da alamu ta shirya wa ranar. "Ke wannan ta shafa, mijinki kuwa shi ya kawo kansa, ba ni na neme shi ba. Aure kan babu fashi kamar an yi ne." Wani irin kukan kura Kairat ta cafki wayan Bilkisu tana zundumo ashar. Kokawa ce ta sarƙe, jin kamar hayaniya ya sa ƙannen Bilkisun su uku suka fito. Ba su yi wata wata ba suka tarar wa Kairat gami da lakaɗa mata mugun duka. Da ƙyar ta kwaci kanta ta nufi gida kamar za ta zauce. Zafi 10 da 20. A zaune ta tarar da Jabir yana jijjigen Mashkur wanda ya ci kuka ya ƙoshi, ko kallon ta Jabir ya kasa yi dan takaici. Ya rasa irin baƙin kishinta. "Daga ina kike da sassafen nan?" Ya tambaya yana muzurai. "Gidan 'yar iskar yarinyar can naje." "Kina nufin gidan su Bili kika je?" Ya faɗa da mamaki. "Eh, can naje," ta amsa mishi a daƙile. Kwafa yayi ba tare da ya ce komai ba, ya ciro madarar Mashkur daga cikin ruwa bayan ta wuce ya fara bashi. Duk yadda ta so su yi rigima ya ƙi kula ta. Sai 'yan waƙe-waƙensa kawai yake yi yana yada habaici. Abin duniya ya tari yayi wa Kairat yawa, gaba ɗaya ta susuce. Ba irin cin mutuncin da bata yi wa Jabir ba, amma yayi baris da ita, ko abinci ta daina dafawa, balantana a zo maganar sauran haƙoƙinsa. Ƙarshe ma magariba na yi take shiga ɗaki ta kulle, sai kuma Allah ya kai mu. Da safe ta tashi zuciyarta cunkushe, tun bayan abin da ya faru ta kasa sukuni. Ta rame, ta yi baƙi. Wayar miji kenan, kana zaman zaman ka ka jawo ma kanka rashin sukuni, shi ko gogon ko a jikinsa. A zaune tarar da Jabir gaban kwamfutarsa na'ura mai ƙwaƙwalwa yana shigar da wasu bayanai. Kicin ta wuce ta haɗa ma Mashkur abincinsa, sannan ta shiga ƙoƙarin shirya shi. Har ta gama sabgar ta Jabir bai ɗaga kai ya kalle ta ba, sai da ta shirya tsaf sannan ta fito. "Zan je gidan Yaya Hajja, daga nan na wuce na gaida Anti Mai Jidda." Banza yayi kamar bai ji ba. Kwafa ta a karo na biyu ta ƙara maimaitawa. Sai da ya ɗau lokaci kafin ya amsa yana ci gaba da kurɓar ruwan Lipton ɗinsa. "Ba inda zaki malama." "Kamar ya?" Ta tambaya tana zaro ido. "Kamar yadda kunnenki ya ji." Baki buɗe ta bi shi da kallo har ya shige ɗakinsa. Ba ɓata lokaci ta fice bayan ta buga ƙofa tana ƙunƙunin bai isa ba. Ta jikin curtains labule ya hango har ta fice, kwafa yayi ya jawo wayarsa ya shiga neman layin Bilkisu don ta rage mashi ɓacin ran da Kairat ta ƙunsa masa. Idris zaune kusa da Na'ima yana goge mata hijabi, ƙoƙari yake ya ga ya mantar da ita duk ɓacin ran da ya sa ta, duk da ta nuna masa komai ya wuce, amma ya san kawai kara da kawaici take masa. Laifinsa babba ne ko a gurin Allah, samun mace a zamanin nan irin Na'imarsa sai an tona. "Astaghfirullah," ya furta a hankali. Basarwa ta kamar bata ji ba, ta ci gaba da jera masa kayansa cikin wardrobe. "Bari in watsa ruwa sai na raka ki gaida Yaya Hajjan ko?" Ya furta bayan ya cire ayon dutsen guga da ke jikin socket. Murmushi ce kawai dan yanzu jinta take kamar baƙuwa tsakaninta da Idris. Har ya fito ya shirya bata sani ba, ta yi zurfi cikin tunani. Duk sai ya ji haushin kansa, da zai iya goge abin da ta gani a ƙwaƙwalwarta da ya goge, amma ina, aikin gama ya gama, sai dai a kiyaye gaba. Bakin titi suka fito suna ɗan taɓa hira, wanda duk Idris ɗin ne ke kiɗansa da rawarsa, sai dai ta yi yaƙi ko ta ce uhum. Sun samu ɗan sahu ya kai su gidan Yaya Hajja da ke gadon ƙaya. A ƙofar gida suka ajiye ta bayan ya jaddada gaisuwarsa wajen Yaya Hajjan, sannan ya juya ya tafi. Da murna ta shiga gami da sallama. Isan ce kan gaba, Yaya Hajja na take mata baya suka fito. Kairat tsaye da mai ɗan sahu da ya ɗauko ta suna ja in ja, ya ce sam shi ba zai karɓi 100 ba, ita kuma ta tubure. Dama can 100n ce da ita kaɗai, so ta ya shigar da ita ta karɓa wajen Yaya Hajja, amma fafur ya ƙi. Sai da wani mutum ya zo wucewa sannan ya cika mata ₦50 ɗin. Ba godiya ta ja ƙafarta tana sauri. "Duk Jabir ne ya jawo min," ta furta a ranta tana jan tsaki. "Allah ya tsine miki Bilkisu." Aka ta ƙarasa gidan tana haki, ga goyon Mashkur ga uwar tafiya. Ya Hajja na ganin ta ta san ba ƙalau ba. Na'ima da ke zaune ta dubi Kairat tana mamaki. Da sauri ta karɓi Mashkur da take ƙoƙarin direwa a ƙasa. "Ya Hajja, Jabir zai kashe ni," ta faɗa cikin muryar kuka. Duk suka zubo mata ido suna neman ƙarin bayani.
Ba ɓata lokaci ta shiga karanto musu abin da ya faru har zuwa gidan su Bilkisu da ta yi. Na'ima ta saki baki tana jin ta, a ranta ta raya. Ashe da Kairat ce ta ga chat ɗin Idris da tuni sun rabu kenan. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Ta yi saurin sharewa don kar su gane. Murmushi mai tsafta ya Hajja ta yi, sannan ta kalli Isan. Karɓi wayar Daddy ki kai masa. Ki ce na kira nambar tata a kashe ma, zan kira anjima. Ido waje suka zubo ma yaya Hajjan. Kafin su magana Isan ta dawo riƙe da wayar a hannunta. Mommy, wai ya ce ki ajiye a gunki, in kin gama amfanin sai ki bashi. Kairat ce ta kasa haƙuri sai da ta magantu. Ban gane ba fa ya Hajja. Wai dama wayar daɗin Isan ce ko kuwa dai ta ce? Dariya yaya Hajja ta yi kaɗan, sannan ta kalli Isan ta ce, Dota, je ki wajen daɗin ki, zan yi magana da su Anti Na'ima. Da ɗan gudunta ta fice, sannan ya Hajjan ta mai da kallon ta wajen su Kairat. To mai sauraro, a nan za mu dakata, mu tara a shiri na gaba don jin me yaya Hajja za ta gaya musu. Huta.